To magana Bello, Malam Bello Yabo ne yayanmu, kuma magana ce ana duba mata. Ƙasa ga babu wanda an karama in ba malami ba. Malami zai yi magana, karuwa, ɗan ƙwaya, mai bakin uwa, mai bakin uba, maciyi amana, waya mai dama malami martani. Kuma baka san ban takaicinsu ba. Kai, wanda duk an ka ruce kuma sai ka ji ya ce don an gani jahili. A to wasa ka sa kanka misayan ana rigimar kuɗi, in baka da kuɗi ba ka shiga. Eh? Don Allah musulman Najeriya, musamman 'yan arewa, don Allah ku tausaya ma kanku. In malami ya magana, ka bari ka tabbatar da menene aka nufi ga maganar nan. To wannan ba Allah abin da zan yi ma magana bala'i, saboda ka ce a yi magana, kai ka ce a yi, kuma za a yi magana. Watan Dakta Abdulazizi Dutsen Tanshi ya yi wata magana. Kan da yi magana, wahimta akwai hasada, akwai ƙiyayya ga malamai, sai a lalata malami tun baka san shi ba. Duba, tun baka san malami sai a lalata mashi. Ka bari har ka san shi, ka san ina ya samu gaba. Inda ya kure ka bar mai abi ne, inda ya daidai ka riƙa naka na. Mu addini ne na kowa da gaskiya shi an naka. Duk wanda bai da gaskiya ba naka ba ne. Inda Malam Abdul Aziz ya daidai, ya daidai, kuma muna tare da shi. Kuma wallahi ban tsoron in ce ma kowa ana tare da shi inda ya daidai, inda yake da matsala ban tare da shi. To wannan bawa Allah ya yi wata magana wadda magana ta mai nauyi wurin waɗanda ba su da ilimi, amma masu ilimi sun san abin da Allah ya yi. Wata magana ya ce, sai an ka juya magana wadda ba haka ya ce ba. Abin da ya ce, manzon Allah bai sa suna ba cikin ɗaya ne mata, bai sa ma kowa Amina ba, wadda muka ce ma Amina, Amina cikin ɗaya ne babu Amina, bai sa Amina, kuma yana da ɗaya mata. In ba mantar da ni ba, ɗaya ne mata suna kai shidda ba. Eh? To amma adadin ɗayan manzon Allah mata suna kai nawa? Guda huɗu ko? To a yafe ni, suna kai huɗu, an mantar da ni. To yana da ɗaya amma bai samu ko guda Amina ba ya ce. Kuma cikin sahabbai babu wanda ya samu ɗiya ta Amina. To shi yanzu yana nuhin kamar shi Dutsen Tanshi, da ta Dutsen Tanshi, kamar yana suka uwar manzon Allah ne. Kaga wannan ai ba gaskiya ciki. Sai ya zo da kalima ta illa wadda bai kula da ilimi akan matsalar ba. Sai ya ce to ai manzon Allah bai sa Idris ba. Kuma manzon Allah bai sa Abdul Aziz ba. Kaga shi Dr. Abdul Azizi, a Idris Abdul Azizi, kaga Idris din, kaga suna ne na da sunan baba ne. Kaga yana muna wahimta yana nun shi kamar Idris, Dr. Idris ya zagi uwan manzon Allah, ko ba haka ba? Shi na shi kuma ya rama mata, ko ba gane ba, ya faɗi uwayensa. To shi kuma bai san matsala ta ilimi sai an ciranto ba. Shi Idris, Ƙur'ani ya zo da shi, wadkur fil kitabi Idris.
واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا.
Allah ya ce ka ambata kai Muhammad tarihin annabi Idris cikin Ƙur'ani, ka waɗa ma al'ummarka annabin Allah ne, kuma Allah ya ɗaga shi bagire maɗaukaki. Sai aka ce, sai manzo Allah ya ce sammu bi asma'il anbiya'i, ku sa suna da sunan annabawa.
Umarnin wa an ka biyan an ka sa Idris? Eh? Abdul Abina Abdul Aziz. Manzo Allah ya ce khairul asma'i ma ubida. In kana baɗa suna mahi ɗaukaka, mahi martaba, sunan da Allah ya so, wanda an ka ce Abdullahi, Abdullatif, Abdul Aziz, Abdul Qadir, Abdul Fattah, Abdul Latif, to shi ya kowane. Akwai hujja cikinsa Idris ko babu? Akwai hujja cikinsa Abdul Aziz ko babu? Kana jin magana ga? Shi na sa ka duba dunnan yankinmu, yankin ahalus sunna wal jama'a, kullun nusu ina wa Malam Abdullahi Gwandu addu'a da wane, saboda wallahi ya nuna ahalus sunna na. Misa ƙuna na ji wasu na bacin su. To mutane ai akwai mai bacin manzon Allah ko ba za mu damu da ku ba mu, don mun sami mu aka karantu mu. Muna yi da ilimi ba da jahilci ba ne. Dukkan ji yaro sai ga ji suna ne mai kyau na ahalus sunna na. Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, ga sunan bakajin suna in ba yanzu ƙarshen zamanin ga da Allah ka muna yaran ƙarshe yanzu masu sa suna ba kusan ka ne ba. Su Wasila, eh? Su Wagila, su Dambalalla, zabban tausayi. Mutum ya sa ma ɗane, wallahi makaranta an ka kiri sunan wata waɗanga sunan na yanzu, wallahi sai ka tausaya ma ubanta. Don bai da alaƙa da malamai, bai da malami. Duk rashin malamai na ƙwarai shi ka kawo mu mutanen matsala. To amma don Allah kai da kai tambaya za mu tambaye ka. Yanzu da Allah cikin Ƙur'ani ko hadisi sai an ka ce ka kawo inda wani sahabi ya samu sunan ɗaya ta yi Amina ko shi manzon Allah. Ba ana nuna a soki uwan manzon Allah ba ne. Kun fahimci matsalar gawar take yaudara a cike da zalunci da cin amana. Matsala ce ta naƙaliya, sai cirowa ake yi. To sai an ka ce yanzu kai an baka da lallai ga su an ciro Ƙur'ani da hadisi. Haka ne ko ba haka ba? Sai an ka ce maka to shi manzon Allah bai sa Amina ba, kuma bai sahabbai ba su sa Amina ba. Menene dalili ba sa ba? Allah shi ya sani. Magana ga ita kenan ta. Ai yanzu ga nan cikin gidajenmu, in ka ce ka za sunan innaka, sai mata su ce ba a sa don ka a ɓace ta ko ka a buge ta, ko babu wanga. Miye dalili da manzon Allah ya sa ma ɗa ne suna, ɗaya ne suna cikin mata, ɗaya ne mata bai sa sunan Amina ba? Amma ai cikin ɗaya ne ya sa Ibrahim, don mi? Don Annabi Ibrahim kakansa, ko bai sa ba? To matsala ce ta ilimi wadda in malami wanda malami ya yi magana, to kan da hokka halbe ta sai ka tsaya ka dube ta idon rahama kuma ka tambaye shi me yake nufi. To mu muna da rashin adalci wallahi. Wallahi muna da rashin adalci, muna amfani da kiyayya da adawa. Kawai ban son malami, ai malam wani na yace shikenan ba dan ƙungiyar mu na ba. Banta ni na gaya muku billahi lazi la ilaha illa huwa, Najeriya a duniya gaba ɗaya wallahi ta musulunci ban da malamin da zai faɗi gaskiya in ce ba tare muka da shi ba. Kuma ka ji na rance ma da Allah, duk malamin da na ji gaskiya ya faɗa karatu na hau, wallahi tare shi nake. Ba ruwana da ɓangaren can kake ko Kaduna kake ko ɗariƙa haka ko shi a haka. Ni abinda manzon Allah ya lizinta min biyan gaskiya, abinda Allah ya lizinta min biyan gaskiya, kul hatu burhanakum.
قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Abinda Allah ya ce ku kawo hujjojin ku in kuna da gaskiya. Duk malamin da kawo hujja ana tare shi. Yanzu kai ga tambaya, tun da shi Dr. Abdulaziz Dutsen Tanshi ya ce annabi bai sa ba, kai in ka cika ɗa sai ka kawo da annabi ya sa ka kasai. Amma idan gaskiya na annabi bai sa ba kuma ka ci zarafi ne, kare ka ta kare. Ko kuma ka yi ƙoƙari kai ka binciko in malami ya ce babu abu, in kana son ka kule shi, in ba kule ka son ka yi, sai ka samu. Yanzu ka samu sahabin da ya sa Amina, dan ya haɗu gara ba shi asuka ga uwan manzon Allah ba.
Wannan kuna amfani da ƙiyayya da adawa, kuma Allah ya zama na wannan musiba. Wallahi matuƙar baka kawo sahabin da tunda shi ya ce babu, to in kana son ka kasai sai ka kawo, shikenan ka gama da shi. Amma ka ce wai shi ya kawo inda annabi ya sa Abdul Azizi, ga suna annabi ya ce khairul asma'i ma ubida, ba Abdul Azizi ba ne. Ga a Qur'ani cikin ba surat abin Qur'ani ya magana Idris, to kai kuma ka kawo inda an kai magana Amina haka nan. Kar ka zagi kowa, addinin gabe buƙatar zagi. Da kaga mutum na zage-zage cikin addini, daga jahili sai dan son rai, su kenan. Na wannan ƙadiya na shahi ta sama-sama, saura ka kai da kace a yi magana an yi. Sai magana ta biyu, wadda tarihin da Malam Sama'ila Idris ya kawo na kafa Izala, na wani audio da ya bayani dalilin kafa Izala, ana son a kashe Malam Abubakar Gumi, ana barazana da rayuwar shi, an sa waɗanda ko sallah ba su yi da sauransu, ana dai son a ga ƙarshen rayuwar shi. Sai shi Malam Sama'ila Idris da shi da Hassan Katsina, wasu wanda ba musulmi, suka ba su shawara cewa yana da kyau su ma su kawo ƙungiya domin su dunhwari waɗancan. Marmakon suna faɗa su kashe Malam Gumi, sai su dawo da su suka faɗa don su a kishiyarsu. Sai ya ce to kun ji, ƙungiyar Izala kahirai sun ka ba da shawara a ƙawata da ƙungiyar Izala kahirci ta. Wannan wata rashin sai ka riske shin bayan dai rashin adalci akwai rashin wahimta, kuma akwai jahilci. Ai musabbabin abu bai biya abu, inda kana da ilimi, musabbabin abu bai biya abu. Don wanda ba musulmi ya ba da shawara a yi abu kuma abin nan lallai yana da fa'ida ya dace. To yanzu ko kayari ya ce a yi ƙungiya don a ajiye bida a tsaye da sunna, miya illata? Don Allah, miya illata? A ƙaddara yanzu Fir'auna ya ba mu shawara, yana da rai, ya ce mu tashi mu umarci mutane su yi aure su bar zina. Shin in mun kai Fir'auna mun ka biya ko addini mun ka biya? Eh? To don an ce wanda ba musulmi ya ce a yi ƙungiya wadda za ta dunhwari mai son kashe Malam Abubakar Gumi, wadda sunanta a ijibi da a tsaye da sunna, miya illa? Idan ka ce haka za ka yi, in mun kamar dan ma martani kai za ta yi ma kyau ne. Bari mu baka misali. Manzo Allah ya zo Madina, bo ya zo Makka a umra, sai an ka ɗora tsegumi kus kus kus, har nana cewa a ai bari ku gani, duk alloba Madina ta ramar da su, ba su da ƙari, sun zan ragaye. Sai wannan tatsuniya ta zo ga kunnan manzo Allah, sai ya ce duk sahabin da ya ta dawafi maya uku na farko ya nuna yana da ƙarfi ne, a yi sassaka, a yi sassaka maya. Shi har yanzu kaga har yanzu wannan sunna ta annabi, in ka ta dawafil qudumi za ka yi sassaka maya uku, amma maya huɗu za ka yi tafiya, don arna su ga ƙarfin sahabbai na nan. To yanzu tambaya, babin riya, yanzu annabi don Allah ya yi abin ga ko don arna su gani? In taƙa mako da gigiya da rashin ilimi da rashin fiƙihu da rashin hangen nesa. Yanzu don me an kai sassaka? Annabi ya ce wa a yi sassaka don arna su gani ƙarfin kunana. Yanzu don wa an kai? Addini na ko arnanci? Addini ne. Watan shi na sa kuke ganin malaman zaure suna da ilimi ma yawa, amma abin da abba su da watan iya magana, iya magana, su fito su yi magana suna jin nauyi. Ganin ku gama in su yi magana kure za su yi, kuma kowa ya yi magana yana kure, ba a jin tsoron wannan. Ya za idan malamin zauri ya te gama da karatun lokaci, sai dai ka yi haƙuri da shi. Lauya na wanda lauya mai digiri na asali, wallahi. Yanzu sai ka ce annabi ya ce a yi ɗawafi don arna su gani, ba don Allah an kai ba.
Eh, don Allah ku ba irin wannan, kuwa junanmu, mu wa junanmu adalci. Abinda yanzu zaka cewa don ɗaya arna a ƙaddara su suka ba da shawara aka kafa ta haɗin ina, shi kenan sai ta zanta arna. Yanzu sai wanga dawafi ya zanna arna yana yiwa. Ya ba za mu wa junan mu adalci ba? Don Allah, don Allah mu tausaya mu juna. 'Yan Najeriya wurin siyasa ba su huta ba, wurin jagorancin su ba su huta ba, wurin malamai addini ba su huta ba. Ya za mu yi daga musiba saboda Allah? Allah ya kama da ɗauke na gyara. Ƙadiyya ta gaba, Farfesa da Allah ba ni suna ne, eh, Mansur, eh, Isa Yalwa ya irin wannan mai kama da irin wannan, wani ya shiga ya mai abin da ba daidai ba. Kamar da ni bayani wani ƙasar, tsakanin uwa da ta haika da matakka babi biyu. Babin uwa, babin kyautatawa, Allah shi ya kawo wannan, ba ni ba. Sai ya ce wa bil walidaini.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا.
Kenan babin ihsani, Allah ya ce mun yi umarni ga mutum ya kyautata mu uwarshi. A ƙarƙashin wannan aya, wallahi duk duniya babu wanda adda haƙƙi ka kyautata ma mafifici irin uwarka. Ihsana an ka ce, babin ihsani babu kamar innaka. Amma babin wujub, wannan matarka a gaba. Walahunna.
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم.
A wurin mu'amalar rayuwa, ita matarka abin da a haƙƙinta wajibi na cilan, ba kyautatawa ta ba. Bayan ka yi mata wajabci ka ɗoke, to sannan ka yi kyautatawa. Don haka Annabi ya ce matarka na cewa ka ci shi ne ko ka sake ni. Wata ko wani sirri wurin wanda ba ku iya ɗoka. Matsalar aure, misa an ka tambaya Annabi mace wai kowa haƙƙi kanta, sai ya ce mijinta, bai ce ubanta ba. Me za kai malam baka musu wanga hadisi? Eh, a an tambayi manzon Allah wai kowa haƙƙi akan mace, ya ce mijinta, bai ce ubanta ba. Ya an kai haka? To ka tambayi kanka. Duk wanda ka yi, ba za ka yi jima'i da ɗiyarka ba, ba ka yi jima'i da uwarka ba, amma matarka akwai sirri na shari'a, dole sai kun san shi, kuma sai kun binciki dalili in ma jidali ka za ka yi. Don haka babe biyu ne wancan malami ya dunkule ya mai sai guda don ya mai damma malam raddi, Farfesa raddi, alhali babe biyu ne. Na ji ko fotoro shi ma ya hito yana maganganuka akan wannan matsala. Matsala ta mai sauƙi malam, wallahi babu jidali cikin ta. Abinda a jidali ba a gane kanta ya an ka caɓe su wuri guda, amma da an raba su wanda suke babin kyautatawa, babin wajabci daban. Kuma wallahi duk malamin da aka ƙasar ga ya san babin wajabci daban, babin kyautatawa daban. Babanka in bai da kana da dole na in yana son aure kai mai aure mata guda. In yana buƙatar mai hidima, dole ka ɗauki mai hidima, kuma dole ka ci, sai ka ci da mata ta da mai hidima. Amma in ya kauɗi shi babanka saboda jin daɗin aure sai ya te ƙaro ta biyu, to Allah bai azama ci da ta biyu, shi ka ci da abitai. Sai in ka kyautata mai ka ɗauka don ka samu lada. Ka sai ma babanka mashin, kyautatawa ta. Ka sai mai mota, kyautatawa ta. Ka kai shi maka, kyautatawa ta. Amma in bai da gida, kana da halin mai gida, wajibi na kai mai gida tun da bai da. Ku bambanta babin kyautatawa da babin wajabci. Haka ga an kai babuna na fiƙiya, babe babe babe, daki daki, don ka a cakuɗa wani da cakuɗawa. Ai ko mu mutasar abin da sa ka wahala karatu, cakuɗawa da yayi ya sa wajabci da suna da musabi cikin babi guda, sai ɗalibi ya ruɗe.
Ko ba gane ba? Amma ɗauki Minhaji Muslim da ya yi babe daki daki, kaga da waya ka ruɗe. Don haka matsalar malamai, kun san gaskiya, kun san wurin karatun ga yake hasada ta ka kawowa. Don haka a wurin wajabci, wallahi matakka wajibi na ka cishe ta, amma innaka da babanka in suna da kyautatawa na ba wajibi na ba, amma in ba su da wajibi na. Tsakaninku da Allah babu karatun ga cikin littafin musulunci. Sai mu zo mu yadda karatu mu azama shi na mabiya ma sai su ruɗe, ana ta ƙwallo da su, su rasa da za su yi. Wallahi kwai bayani na ilimi ga matsala tsakani da Allah ba a ruɗewa. Ruɗu muna mun ka ruɗe mu karatu na nan lahiya lau. Kuma in mutum tsakani da Allah ya kai ya faɗi karatun nan wanda yake, ka gani wa ka ruɗewa. Amma ko ina sai mun yi ciwa-ciwa, siyasa ciwa-ciwa, karatu ciwa-ciwa, ina al'umma annabi za su sa kansu? Kuma an ce tibyanan likulli shay'in, in abu ya zo mai babe biyu ku bashi babe biyu, mai guda ku bashi guda, sai ku zauna lafiya. Wallahi ban tsaya don in kare kowa ba, ni na tsaya don in kare menene gaskiyar matsala ga mai gudana. Kuma daga nan zan dakata insha Allah. Sannan duk irin martanin da zai faru, wallahi yana iya ɗauka ta, amma ban ɗauka ɓaci da cin zarafi. Ni wallahi na san martaba uwaye na, mun rabu lahiya, sun sami albarka da uwa da uba. Duk wanda muke tare shi ya san da haka. Na rabu da uwaye na lahiya, na san martaba su. Ban iya zama ga yini bai musu addu'a ba, wallahi ba na yawa. Amma mutum ban iya ɗaukar ɓace-ɓace a wani ni bayani na ilimi kawa Allah ka yi shi ka walwale shi kenan, an zauna lahiya. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Abin da na karanta daidai, Allah ka ba mu lada, wanda ya zo kuskure Allah shi ya yi muna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.